Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a tashar mu ta Fa'ida ta Kowa, inda muke kawo muku girke-girke iri daban-daban. Kamar yadda kuke gani, yau waina za mu yi ta tuffa. Kamar yadda kuke ganin tuffanmu, za mu yi wainarta. Yanzu za mu fara da ɓare ta tukunna. Idan muka ɓare tuffar ta ɓari ta tas, kamar yadda kuke gani, gashi mun ɓare tuffanmu. Yanzu zan raba ta huɗu. Idan aka raba ta huɗu, sai a cire tsinken nan na tsakiya. Za mu yi ƙoƙari mu cire shi. Yauwa, to yanzu gashi duk mun ciccire wannan tsakiya-tsakiyar tsinkayen nan na tsakiya, saboda haka zan kankara shi. Yauwa, to yanzu gashi na gama kankarawa, zan kwashe tuffar da na kankara. Kwashe shi, zuba a cikin kwano. To kamar yadda kuke gani, an kwashe tuffa, yanzu zan fasa ƙwai a ciki. To sai in kawo cokali sai in gauraya. Zan saka baƙar hoda ita ma rabin cokali. Sai ɗan gishiri kaɗan. Za mu zuba yogurt a ciki. Za ki iya samun mai kauri ki zuba ki yi amfani da ita. Sannan zan zuba fulawa in haɗa in cakuɗa. To yanzu muna cakuɗawa, cakuɗawar kamar ta isa haka kenan, kamar yadda muke so. Kin ga bai yi ruwa ba kuma bai yi kauri ba. To yanzu sai mu tafi ɗakin suya domin mu soya wainar mu. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani, na zuba mai, gashi ya soyu. Ya soyu, zan kwashe albasar, sannan sai mu fara soya wainar mu ta tuffa. Uwar gida, akwai iri-iri na wainar tuffa da zan gabatar muku da shi a wannan kicin ɗin. Kuma girke-girke ne wanda za a ɗan dinga iya yi, misali na ƙwalam da maƙulashe da kuma abinci wanda za a gabatar musamman lokacin azumi da muke ciki a yanzu. Wanda idan ka yi shi za ka iya sha da shayi ko da kunu ko koko, duk dai irin su kunun gyaɗa da du muke yi. Duk za mu ringa. To ga waina ta nan ta tuffa ta soyu kamar yadda kuke gani. In ta soyu na kwashewa. To ga waina nan ta tuffa mun gama ta kamar yadda kike gani, uwar gida. Wannan waina ta tuffa ba wani abu take buƙata mai yawa ba. Kawai za ki amfani da tuffar ki guda ɗaya ko biyu, ya danganta ga yawan abin da kike ganin za ki yi. Fulawan ma ita ma haka. Sannan za ki sami yogurt, shi ma sai ki zuba daidai gwargwado, da ɗan baƙar hodarki, sai ɗan sukari ɗan kaɗan. Kuma bayan kin gama ɗin nan ma za ki iya barbaɗa siga idan wancan sigan bai ishe ki ba. Amma ni zan bar shi haka saboda bana buƙatar siga da yawa a ciki. Don haka uwar gida, kada a manta a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa, wanda fa'ida ta ku ce, mu ma ta mu ce. A yi subscribing, a yi liking kuma a yi sharing. A nuna 'yan uwa da abokan arziki, sai in ce a sha ruwa lafiya. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce.